Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna tare da Labaran Ɗan Gwamba. A Labaran Ɗan Gwamba, a barka da warhaka.
Malam Ali, barka da yau.
A ka buƙaci mu dawo hira da kai, a da me kake tafa ne?
To yau ina da tafiya ta yau tamu ce ta makaɗan damben Najeriya.
Makaɗa da mawaƙan damben Najeriya.
Makaɗan damben Najeriya, mawaƙan damben Najeriya.
Haka.
Wanda ya zamanto ina ciki. Sannan kuma da duk wanda ke kiɗan dambe yana cikin wannan magana da zan yi a yau.
Haka ne.
Insha Allah.
To a magana ta farko, a kace kana da magana da za ka yi akan mawaƙan damben zamani.
Ƙwarai kuwa.
To me kake ta magana ce akan su?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala masu kallon mu da kuma ƴan uwana mawaƙan dambe da Allah ya ƙaddare mu mu ne da abinci a cikin kiɗan dambe.
Haka.
Na ɗaya, mu makaɗan dambe ba mu san ciwon kanmu ba. Sannan ba kowanne makaɗi ne yake da amana ba.
Haka ne.
Na biyu, ba kowanne makaɗi ne ya san ciwon sana'arsa ba.
Haka ne.
Kuma ni ina da dalilin faɗin haka shine. Yau dai idan ka cire mawaƙan masu yawan zama ƙauye,
Haka.
masu zama sarari, na farko da ka ce ɗan moyi, ka ce autan mai turare, ni a shafa, sai Yusufa da Allegas, mun fi kowa zama manyan wurare.
Haka. Haka. Gaskiya ne.
To mu cire auta da mamu da su suna wuri ɗaya ne ba sa yawo.
Gaskiya ne.
Amma kamar ni, ɗan moyi, a shafa, mun fi kowa ƙalubale game da harkar kiɗan dambe a zamanin nan.
Haka ne.
Abinda a ƙalubalen mu shine mu dai uku ɗin nan tsakani da Allah mu san ciwon sana'ar mu ba.
Ko uku.
Mu uku ɗin nan mun fi kowa. Don abin da yasa na ce haka, ni na yi yawon ƙauye sannan kuma na yi yawon birni. Don haka kowane ɓangare babu makaɗin Najeriya da ya isa ya ɗaga mini hannu ya ce ban san kaza ba na birni ko ban san abu kaza ba na ƙauye.
Gaskiya ne. Tunda ka yi yawo.
Tunda na yi kowanne na gani.
Haka ne.
Shi ne sa nake cewa mu uku ɗin nan mun fi kowa rashin sanin ciwon kanmu.
Gaskiya ne.
Eh, mu je.
A to a magana ta uku, wani jan hankali ne zaka ma mawaƙan dambe na zamani?
To, na farko abin da ajjan hankali na da mu makaɗan dambe, na farko dai mu cire son kai, kuma mu tsaya mu inganta sana'armu.
Haka ne.
Kuma mu cire hasada cikin zuciyarmu don saboda ginin Allah ba zai taɓa rushewa ba. Kuma idan Allah ya yi ma abinci a sana'an nan, mai son ka mai son ka ne, maƙiyin ka ma mai son ka ne. Idan ka sa wannan abu a cikin zuciyarka ba, to ka gama da uban kowa. Matsalar da ke tsakaninmu da sana'anmu, na farko rashin inganta ta.
Gaskiya ne. Haka ne.
Yau yana da kyau a ce mu mawaƙan damben Najeriya da na birni da na ƙauye mu haɗu muna tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Amma wallahi Ali, ina tabbatar maka haka ɗin nan ba zai taɓa yiwuwa ba saboda son zuciya ya yi muna yawa. Yau waɗanda adda dattiɓai cikin kiɗan nan, dattiɓai dai mu cire dattiɓai bayan matasa, bayan yara na baya da ni kaina.
Haka.
Na farko akwai ɗan moyi, da kaƙi da kaso dattijo ne. Akwai Alhaji Musa, da kaƙi da kaso dattijo ne.
Haka ne.
Haka ne?
Haka ne.
Akwai Baba Bube, da kaƙi da kaso dattijo ne.
Wannan haka ne.
Haka ne?
Haka ne.
To akwai Autan Mai Turare, dattijo ne.
Haka. Haka ne.
Isuhu Jango yana bi musu. Akwai Ali Mai Lahiya yana bi musu. Idan an dawo masu bi musu, akwai Ali Kwasgara, akwai Alhaji Audu Digi, akwai ni.
Labaran Ɗan Gwamba.
Idan aka koma masu biyo muna, akwai Ashafa.
Gaskiya ne.
Akwai Abun Abu, akwai Sanusi Alali.
Haka.
Amma dukkan mu gaba mu ba kowanne ne ya san ingancin sana'arsa ba. Dalili kuma shine kowanne mu yau fata ta yi, ai wani da a wuri kaza ya bar wurin nan ni kuma in tafi. Baka tunani me ya haɗe shi da ƙungiya? Kawai dai ƙungiyoyin su muke ba daɗi saboda mu da ka bar wuri maimakon makaɗan nan mu haɗa kai a bincika wani me sanadin barin ka wuri kaza. Idan akwai wani gyara tsakaninka da ƙungiyar na a yi, idan babu a san hanyar da za a bi. To.
Kowa fata ta kawai wane ya bar wuri in tafi.
Ya tafi.
Yanzu kamar fara da ni. Ni zan fara da kaina.
Da kanka.
Yawwa, na farko wallahi Ali, saboda neman suna na taɓa zuwa inda ba a biya na.
Ta.
Sai dai kuɗin abinci.
Gaskiya ne.
Ka san ita rayuwa da ma kowace ya fara sana'a ta kawai da farawanta daɗinta da ya sani, wallahi bai san sana'a shi ba.
Bai san wahala ba.
Amma wanda ya fara da wahala ya dawo cikin daɗi, wallahi shine wanda ya fi kowa sanin menene sana'arsa.
Gaskiya ne.
Na zauna inda ba a biya na, har na dawo ana biya na 5,000 a wata. Har na dawo ana biya na 10,000 a wata.
Wata.
Har na dawo ana biya na 15,000, har na ka 20, har 25.
Gaskiya ne.
Me ya kawo wannan? Ba komai ba ne ba, saboda sanin na sha wuya, yanzu kuma daɗi ya zo wanda ya zamanto dole ne ni ma in san cewa yanzu fa ni ma an san ni, na sani yana da kyau a ce sana'ata ta ɗauke ni, ni ma na ɗauke ta.
Gaskiya ne wannan.
To, amma yau sauran mawaƙanmu abin da ke ci musu tuwo a ƙwarya, ko kuma abin da ke ci mana tuwo a ƙwarya, na farko dai ba ma iya haɗin kai har da duniya ta tashi, tunda kowa son kansa yake yi. Ba mu da babba, ba mu da ƙarami.
Gaskiya ne.
Ba mu da babba, ba mu da ƙarami. Kira na ga mawaƙan dambe, tunda Allah ya muna abinci cikin nan, me zai hana mu zo mu haɗa kai, mu mai da kanmu tsintsiya maɗaurin mu ɗaya, sannan mu tsaya mu inganta sana'ar mu? Yau mai ya tashi da kuɗi.
Gaskiya ne.
Da mai ya tashi da kuɗi, gero ya tashi da kuɗi, dawa ta tashi da kuɗi, kai hatta da gyaɗa, kai muruci wannan ake da ake tonowa yanzu ƙwara guda ₦100 ne, ta yaya an ka ce min za a sayar? To dan Allah, da muruci da goyon masara, wanne ne yafi amfani ga bawa?
Gaskiya ne.
Masara.
Masara.
To an sai masara ₦100 ƙwara guda, ka dawo ka sai muruci ₦100, sannan amma kai kana mawaƙin dambe ka tsaya ga ƙungiya tana biyan ka 40, 50, me amfanin kiɗin ka dan Allah?
100 ƙwara guda. Babu.
Kai mai kiɗan dambe wanda duniya ta sani ka wahala da harakan nan, yau ka dawo ana biyan ka 40, 50, me amfanin ka?
Babu.
Ka huta kawai, ka koma gida ka aje kalangayan ka, ka kama noma, ka san noman ka sa gaba.
Akwai matsala. Ga ka ga yara da yawa a baya.
Sannan babban matsala yau Ali, sai ka cimma ɗan dambe guda ya yi makaɗi da adda yara baya gare shi 10, 7, 8, ɗan dambe guda ya yi shi daraja, saboda jingar da za a yi da shi a wata ɗaya, kai makaɗi ba a yin ta da kai.
A jinga kuma kullum mai kuɗin ɗaki da kuɗin abinci.
Kuma kullum gashi nan shine a kama mai loja mai kyau, kullum shi da yarinyarsa suna can loja, kai kuma kana nan in ka samu ₦5, ₦5 ɗin na sai ka yi hwatsanta ka ba na bayanka, in fa ba azalumi kake ba kenan.
Gaskiya ne.
To saboda Allah da Annabi, a ce mutum guda ya yi taro jinga, miye amfanin ku ko kuma miye amfanin mu? Wallahi wallahi na rantsi da Allah, ƙungiyoyin nan gaba ɗaya kansu haɗe yake. Diya da kaga suna ƙin junansu, wurin jinga suna da bambanci.
Gaskiya ne.
Wurin jinga suna da bambanci game da makaɗa. Wallahi makaɗa mu shiga taitaye mu, ko dai mu bar harkar ga gaba ɗaya tunda ba lada ce ba, ko kuma mu tsaya mu inganta sana'ar mu.
Gaskiya ne.
Ba ta da babba, ba ta da yaro, kowa shiga ya waƙa wallahi babba ne, amma kowa ya sani kowa a gaba yana da gaba gaban shi.
Gaskiya ne.
Bayani na na farko kenan ga mu mawaƙan damben Najeriya.
Mawaƙa. A magana ta gaba, wani shawara ne zaka ba mawaƙan damben Najeriya saboda a cire adawa, a haɗa kai?
Yawwa. To, na farko, mu mawaƙan damben Najeriya, wallahi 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 muddin ba mu cire adawa, ai wani yana kaza ba, ko wani shine kaza ba. Ka tuna fa, ni Ali na yi zaman idan na ji waƙar su Alhaji Musa ɗan Gulbi, idan na ji waƙa Alhaji Musa ɗan Gulbi can a baya, wallahi ba adawa nike yi ba, ba komi nike ba, addu'a nike yi Allah ya kai ni wannan matsayin. Don Allah shine ya kai shi wannan matsayi.
Gaskiya ne.
Eh?
Gaskiya ne.
To me zai hana kai ma in ka ga wani Allah ya bashi bai wadda bai baka ba, kai ma ka roƙi Allah ya kai ka wurin na sai ka dinga adawa? Idan kai adawa, rage shi ne za ka yi ko ƙara shi za ka yi ko me za ka iya, ko kuma ƙwace mai abin da Allah ya bashi za ka yi?
Babu.
Wallahi na yi zaman gaba na makaɗan dambe na zuwa ƙauyenmu su samu alheri. Ni da a cikin gari an san makaɗin nake, ban samu kwata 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 na wannan abun ba.
Baka samu.
Na dinga addu'a, na dinga addu'a, har Allah Ubangiji ya kaddara yau garinmu suna son su ganni in aje wasa dai ko da ta sallah ce irin na da ba za ta yi ba, ƙungiyoyi ba za su hana, ba za su bari ba.
Ba za ta yi ba. Gaskiya ne.
Don haka wallahi muddin mu mawaƙan dambe ba mu cire adawa ba, kuma ba mu zo mun kamar da kanmu tsintsiya maɗaurin mu ɗaya ba, wallahi akwai matsala. In ka ga makaɗi ɗan uwanka ya sa riga mai kyau, ka dinga adawa, kai addu'a Allah ya baka irinta. In ka ji an ce makaɗin dambe an bashi mota, ka dinga adawa, kai addu'a Allah ya baka irinta.
Gaskiya ne.
Idan ka ji an ce an biya ma mawaƙin dambe kujera haji, ka dinga ɓata rai, ka dinga adawa, kai addu'a Allah ya baka.
Gaskiya ne.
Kowa daga wurin Allah yake nema, kuma daga wurin shi ake samu. Idan Allah ya ce fa ana yi da kai, wallahi babu wanda ya isa ya ce ga bayanka.
Gaskiya ne wannan.
Amma wallahi mu mawaƙan dambe tsakani da Allah muna zubar da mutuncinmu. Har ma wai ka gama wai mawaƙi idan yana son ya je wuri ya dinga dadduwa ya tura wani a ba ƙungiya haƙuri, a ya tura wani a ba ƙungiya haƙuri. Ai da kai da ƙungiya guda kuke, ko ta ƙi ka mai kamar ka take so, ko ka ƙi ta mai kamar ta kake so.
Gaskiya ne. Wani mawaƙin za ta nema.
Duk yadda makaɗi ka ɓata da ƙungiya ka batta, in dai ka daure, na rantsi da Allah a kwana a tashi komi a tsakanin ku sai kun dawo kun daidaita kun koma yi, in dai akwai rai da lahiya, akwai rabon a yi.
Ba shiga tsakanin kenan.
To ya za a iya shiga tsakani? A'a, shikenan, ni da na ga na baro gari kaza, wane yana can yana zazzaɓi, shi a ɗauke ko arha za a ɗauka ta shi dai a kai shi dai kawai ya ga cewa wurin nan wai ya zauna wurin nan. Kuma ingancin abu ake so, ba wai zama ba zama ga wuri ba.
Gaskiya ne.
Yanzu ina da mai gida Ali Mai Lahiya, yana ƙauye, yana tuga, yanzu haka abin da ake biyan sa a wata 150,000. Akwai Yusuf Jango yana Kenga Kwai hanyar Kamba, abin da ake biyan sa 120,000. Baba Bube yana birnin Kebbi, ana biyan sa 100,000. Amma kai kana Kano ko kana nan Maraba ko kana Katsina, a biya ka 50 kuma ka kama babatu wai kai wai ka samu jingami an kai sama riba ka samu ko haɗuwa kai ƙarshen ta a bayan ka kana da makaɗa sun kai mutum 7, 8, 10.
Gaskiya.
Me riba ka? Dan dambe guda ya zo gaban ka a yi jinga da shi 100,000 akan sati 2 ko sati 3 ko wata ɗaya.
Gaskiya.
Ga kada baya mutum guda ya ci ribar 100,000. Me amfanin sana'arka? Me ingancin sana'arka? Ba ta da wani amfani, ba ta da wani riba, ba ta da wani kyau. Wa'annan ƙungiyoyin ba kowace ce adda adalci ba. Wallahi wallahi in babu su babu mu, in babu mu babu su. Mu tsaya tsakaninmu da juna mu gyara sana'a mu yadda suke ɗaukan abin su da tsada. Da Ali, na yi wayon da na san ƙungiya ta ana biyan a get ana biyan ₦50.
Haka ne.
Yau ko da gasa ko babu gasa ƙungiya sai an biya 500.
Naira haka ne.
Eh? In an ce yau akwai wata gasa sai an biya 1,000.
₦1,000.
Amma kai kana makaɗin dambe a ce wai jingakka kila in an kayo lissahi kullun cikin kwanan nan 30 kila baka samu 2,500 ba cikin jinganka, me amfanin sana'arka?
Gaskiya babu.
Wallahi mawaƙan dambe, wannan abun ba na Allah ne ba. Mu tsaya mu gyara, in za mu tuba kuma mu tuba mu bar ma Allah mu koma wata sana'a. Amma muddin da ba haka ba, to na rantse da Allah da Annabi ba mu da riba sai faɗuwa.
To a Labaran ɗan Gwamba, na kusa da ƙarshe magana, wata shawara ce wadda za ka ba ƙungiyoyin damben Najeriya saboda su san halin da suke ciki?
Yawwa, alhamdulillah. Ƙungiyoyin dambe kuma da matsalar ku. Abinda an matsalar ku shine gaba ɗansu kowa kansa yake so.
Gaskiya ne.
Yadda mu mawaƙan dambe muke son kanmu ɗai, ni kaɗai in so kaina, ni ɗai ne ne, to haka ƙungiyoyin dambe suke. Abinda ad dalili na ko shine yau maimakon a ce ƙungiya ga wata can ta samu tangarɗa kaza, a'a ƙungiyoyin nan su motsa gaba ɗaya gyaran na a yi shi, ba a yi, su ma ba su da haɗin kai.
Gaskiya ne.
Cikinsu akwai masu kwatantawa, amma kuma akwai cikinsu masu son su mai da makaɗan dambe bayi. Na rantse da Allah, cikinsu akwai masu son da mu makaɗan dambe da 'yan damben su mai da mu bayi, amma kuma mu makaɗan damben ba mu da kishin haka. Muddin an ka ci yau Najeriya abinci ya hau, Yana da kyau sana'a ka kai ma ita Ka dan daga mana.
Ta haura. Haka ne.
Amma kana nan tafke wuri guda, wai kuma kurin kana wuri kaza, a hasko ka, duniya na kallon ka, gida can ƙauye Ƙauyen ku ai ta ganin cewa a'a, wane ai komi samu yake wannan garin, ko jinga ta ɗaya ta yi kaza, ta yi kaza.
Ko ina.
A zo a iske maka ɗin da a ƙauye ya yi ka jinga, miya amfanin kiɗin ka?
Akwai matsala.
To muddin ba mu gyara ba, a haka za a ta yi a karkaci. Ƙungiyoyin su ne da uwar riba, mu ne da uwar faɗuwa.
Gaskiya ne.
Saboda sauran ƙungiyoyin gane suka yi su inda son samu su ne yau za su samu yadda suke so. Wasu ƙungiyoyin, ban ce kowace ba, ba su iya a ce ma makaɗan damben ma ba a yi da su ba kwata-kwata.
Haka ne.
Sai dai a ɗauki memory a sa a MP da yana yiwuwa da haka suke so, saboda sun zo da salon su ɗaya, suka zo da salon su ɗaya, sun ka iya su ɗaya, sun ka sani, kuma su sun kafi kowa iyawa. Amma mu mawaƙan dambe har gobe muna nan cikin jahilcin rashin gyaran sana'armu. To wallahi, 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 idan ba za mu gyara ba, haka za mu je karkace har mutum ya gama sana'a ta bai kulla komai ba. Yau ga rashin lafiya yadda duk makaɗin dambe ɗan arewa ne.
Gaskiya ne.
Duk yawancin makaɗan dambe 'yan arewa ne. Yau ga arewa babu zaman lafiya. Gida baka kulle komi ba, kana nan ko kana Maraba ko kana Diye Diye ko kana Kano ko kana Kaduna ko kana Katsina, a hasko ka ga ka wani ne, duniya tana ganin komi ka samu, kuma kai baka samu komi ba, amma kuma baka da kishin ka gyara sana'arka. Me makoman mu?
Gaskiya ne.
Ka ji bayani na wallahi, Ali.
To a Labaran Dan Gwamba, mun gode da wannan jawabi, kuma in Allah ya sa, in Allah ya da saƙon nan zai iso duniya ta saurari jawabin da kai. Sannan kuma daga ƙarshe, wani fata ne zaka ma masoyanka? Saboda kana da masoya gaskiya.
To alhamdulillah.
Duk yadda aka ji waƙar ka, kowa zai ta turo comment yana sa maka albarka da sauransu. Saboda haka wani fata ne kake wa masoya?
To masoya na, ina muku fatan alkhairi, da na birni da na ƙauye da na karkara, Har na waje, har na ƙasashen waje, ina wa kowa fatan alkhairi, saboda mai ƙaunar ka ne shi ke tsaye ya saurari lafazinka.
Har na waje.
Wanda baya ƙaunar ka, in ka fi Shata waƙa ko kallo baka ishe shi ba. Don haka masoyana da masoyanmu mu makaɗin damben Najeriya gaba ɗaya, ina yi ma kowa fatan alkhairi.
To a jawabi kenan daga bakin Labaran Dan Gwamba, shahararren mawaƙin damben nan. A ku biyo mu ku sha kallo a tashar mu ta Duniyar Dambe, Damben Gidan Ɓanɓarewa da Dambe Sport TV. To mun gode, Labaran Dan Gwamba, sai mun ƙara haɗuwa karo na gaba. Mun gode, mun gode.